To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum muna muku fatan alkhairi kamar yadda aka saba. To alhamdulillahi, yau ma gashi mun zo muku da wani shiri na magunguna guda 16 da yadda ake haɗa su a hankali a hankali. Muna fatan a cikin waɗannan magunguna da za a kawo, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ku samu wanda kuke nema da irin ma'ana zai magance muku cututtukanku wanda suke takura muku ko suke damunku da yarda Allah. Kuma kamar yadda aka sani, wannan magunguna za ku iya haɗa da kanku a cikin gida, ba dole sai kun je kun siyo ba ko kuma kun fita Islamic chemist kun siya ba. A'a, za ku iya haɗa da kanku. Shi yasa muke nuna a hankali a hankali, kowa zai iya haɗawa da kanshi. In ka ji ma wani yana wata cutar, gashi nan kala 16 ne na cututtuka mabambanta da kuma magunguna ga su nan da yarda Allah. To mu faɗa cikin shirin. Wannan shiri na farko wanda za mu fara shi ne na ƙaiƙayin matse matsi. Na farko dai, kamar yadda muka wuce ya gabata, kanwa ce za ka samu. Idan ka samu kanwa, sai ka kasance jar kanwa, sai ka daka ta ta yi laushi. Idan ka daka ta ta yi laushi, sai ka ajiye ta gefe guda. Bayan ka ajiye ta gefe guda kuma, sai ka zo ka nemi man tafarnuwa, ma'ana garlic oil. Idan ka nemi garlic oil, sai ka zuba shi kamar haka da kake gani. Ka zuba cokali 2 muke buƙata. Idan ka zuba cokali 2, kun ga gashi nan ɗaya, gashi nan an zuba, kuma sai ka ƙara zuba gashi nan gurin. To a cikin man garlic, man tafarnuwa fa, kar a canza, man tafarnuwa ne yake maganin wannan, da shi ake yin wannan haɗin. Daga nan kuma sai ka ajiye shi gefe guda. Idan ka ajiye shi gefe guda kamar yadda kuka gani, man tafarnuwa dai, man tafarnuwa shi kenan, sai ka ɗauko wannan kanwa. Idan ka ɗauko wannan kanwa, sai ka ɗebi ita kuma a cikinta cokali guda, ma'ana babban cokali ba teaspoon ba. Babban cokali za ka ɗiba a cikinta, ba teaspoon ba, cikakken cokali guda ɗaya, saboda wasu suna wucewa har ya kai ga abin yana affecting ɗinsu, suna yin shi da yawa ko su zuba kanwar da yawa, sai su ce wai ai sun yi cinyoyinsu sun sissilge. To saboda haka babban cokali za ka ɗiba ko za ku ɗiba. Idan kuka ɗebi babban cokali, sai ku zuba a cikin tukunya, sai ku kawo wannan man cokali 2 da kuka zuba, sai kuma ku zuba ruwa kamar kofi ɗaya, sai ku tafasa, sai a riƙa kama ruwa da shi. Amma da sharaɗi. Sharaɗin kuwa shine ana aske gashin gaba na farko, na biyu kuma ba a sa matsatstsun kaya lokacin da ake, ana bari iska ya riƙa shiga. Na uku kuma za a riƙa sa tawul duk lokacin da aka yi wanka, ana goge matse matsin don wannan warin ya riƙa fita. To Allah ya sa damu da alkhairinsa. Sannan kuma a maganinmu na gaba gashi nan, magani ne na ulcer muka kawo muku. To shi ma wannan maganin ulcer magani ne mai sauƙi kuma mai sauƙin yi. Abin da ake nema ga su nan, za mu fara zano su. Na farko ana neman ganyen magarya wanda aka mai shanya, irin shanya ta ɗaki ko kuma shanyan inuwa, ma'ana mai green sosai. Duk da dai wannan bai tsanwa sosai ba saboda kyamara ta ɗan haska shi. Yauwa, idan aka nemi ganyen magarya sai a daka shi. Idan aka daka shi yayi laushi, yayi laushi sosai ko kuma ya fi ma haka yin laushi. Yauwa, abin da ake buƙata yayi laushin saboda awo ne za mu yi da shi. Idan aka daka shi sai a ajiye gefe guda, sai a nemi kuma habbatus sauda. Idan aka nemi habbatus sauda, 'ya'yan ake nemawa ba gari ba, saboda garin na kamfani ne bayan an matse man da ɗanɗanon jiki. To shi yasa sai su turo mana mu mu riƙa yin amfani da shi. Amma ku in kuka tashi yin amfani a maganin ulcer, a'a, za ku nemo 'ya'yan ne ku daka da kanku, kar ku ji wahalan komai. Idan kuka daka shi za ku ga yayi laushi kamar haka, ko kuma ku ga yana maiƙo-maiƙo, yana ɗanɗanon shi yaji yaji. Haka habbatus sauda yake. Bayan duk kun riga kun yi wannan, sai ku ajiye shi gefe guda, sai ku nemi kuma dankalin turawa. Idan kuka nemi dankalin turawa, shi ma mai kyau za ku nema, sabo ne ko kuma tsoho ne, a dai nemi mai kyau alal aƙalla, shi ma sai a fiƙe shi a ajiye shi gefe guda. Kamar yadda kuke gani yanzu nan an gyaggyara shi, an fiƙe shi, to haka ake buƙatar. Daga nan kuma sai ku ajiye kuma gefe guda, sai ku ɗauko mana zuma. Zuma za ku samu mai kyau, tatacciya, irin mai kyau, asal ɗabi'i, ma'ana nature honey. To ita ma sai ku ajiye ta gefe guda. Daga nan gurin kuma sai ku ɗauko tukunyar butar shayin ku wadda za ku riƙa dafa maganin a ciki, don dafa shi za mu yi. Yauwa, sai ka zo sai ka ɗebi wannan garin magarya kamar haka da kake gani ko kamar haka da kuke gani, kamar teaspoon da ɗan kaɗan wanda bai kai dai misali cokali ba, kuma da babban cokali ne ka zuba girgijen cokali. Bayan wannan sai ka ɗebi kuma habbatus sauda, ita ma kamar haka ko kuma ita ma kamar girgijen cokali. To a nan take za ka ɗebo ruwa sai ka zuba a cikin wannan tukunya taka ta dafa shayi kamar yadda kake gani, kamar kofi ɗaya misali sai ka zuba shi, ko kuma kofi ɗaya da ɗan kaɗan, ko kuma kofi 2.
Kamar yadda kake gani. Daga nan za ka ɗora shi bisa wuta yana can yana tafasa ko kuma ya dahu. Shi kuma dankalin turawa za ka ɗora shi ne shi ma a cikin kan wuta ya ɗan yi irin half done, ma'ana raba da rabi. Shi bai dahu ba kuma bai abin gaba, ya ɗan yi raba da rabi. To daga nan gurin sai ka kasance kuma ba a sa mai komai, ba a sa mai gishiri, ba a sa mai magi, ba a sa mai yaji, duka ba a sa mai komai. Daman ka ga a ciwon ulcer daman ka ga ya za a yi a sa yaji. To na farko kawai sai ka sauko wannan abubuwa da ka ɗora, gashi nan kamar yadda kuke gani ya riga da ya tafasa. To ya ake sha? Za ka riƙa tsiyayawa ne a kofi da safe tun kafin ka karya. To da shi ake buƙatar ka riƙa karyawa. Idan ka zuba shi kamar haka yadda kake buƙata, kun ga ruwan ya canza ya yi kala biyu, ganyen magarya, ganyen magarya da kuma duhu. Kun gan shi? To haka ake yi. Ba a sa mai ciyawar shayi a ciki, ba a sa mai citta, ba a sa mai duk wani abin da ake tunanin zai iya tsokano ta. Daga nan kuma sai ka kawo zumarka daidai iya bakin gwargwadon yadda kake buƙata. Aƙalla wannan haɗin za ka sha shi sau biyu a rana ko kuma sau uku. Amma ka ajiye batun shayi gefe guda, ba a shan Lipton. Shi kuma dankalin turawa yadda ake amfani da shi, shi haka nan ake cin sa. Misali in ka sha wannan kamar da minti 30, dankalin turawa kuma a haka nan za ka ci shi girs girs, ya kasance shi ne wannan abincin karinka da shi da dankalin turawa. Kuma in sha Allahu a nan gaba za mu ƙara kawo muku wata fa'ida wadda shi dankalin turawan yake ƙara taimakawa ta hanyar markaɗa shi da ake yi da yardar Allah. To yanzu kuma za mu koma magani na istimna'i. Yadda ake haɗa maganin istimna'i, to ga shi nan gurin. Duk da dai mun yi part 1, to wannan part 2 ne a cikin wanda muka yi. Amma shi ma mai sauƙi ne kuma ana samun duk irin kayayyakinsa a cikin sauƙi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. To yadda ake haɗa maganin istimna'i shine za ka ɗauko ganyen turare. Ganyen turare dai akwai shi a ko'ina a cikin ƙasar nan ko kuma a cikin ƙasar Hausa ko kuma a duniya gabaki ɗaya. Idan ka nemo ganyen turare sai ka shanya shi, sai ka bar shi sai ya bushe. Idan ya bushe sai ka ɗan daka shi ko kuma ka buga shi kamar irin haka kamar yadda kake gani. Daga nan gurin kuma sai ka ajiye shi gefe guda, sai ka nemo salad. Wannan da kuke gani salad ne. Salad ɗin sai ka bar shi sai ya bushe. Bushewa za ka bar shi yayi, ka shanya shi ya bushe shanyawar ɗaki, shi ma sai ka ɗan buga shi kamar haka yadda kuke gani. Gashi nan salad ne, gashi nan har mun mayar da shi powder, ma'ana mun mayar da shi gari. Daga nan gurin kuma sai ka ɗauko soɓo. Baƙi ne ka ɗauko ko ja ko kuma farin soɓo. Inda so samu ne ka nemo farin soɓo. In ka nemo farin soɓo ko jan soɓo duka kowanne yana yi, amma fari ya fi ƙarfi a wannan ɓangaren. Sai ka shi ma sai ka daka shi yayi gari kamar yadda kuke gani a nan gurin. To idan kuka daka shi a wannan guri shi kenan, sai ku ajiye shi gefe guda, sai ku nemo mana babunat. Ganyenta ne kuka nemo mana ko kuma furanta ne kuka nemo mana. Shi muke nema a wannan haɗi na magani na istimna'i. To alhamdulillahi shi ma ɗin ana bubbuga shi ne yayi gari kamar haka yadda kuka gani ko kuma yadda kuke gani. Idan aka daka shi yayi gari kamar haka, yauwa, sai a ajiye mana shi shi ma gefe guda. Sai ku yi mana subscribe saboda ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan kuma sai ka nemo mana wannan abin da kuke gani shine ake ce mai girfa ko kuma ƙirfa a wasu gurare. Shi ma za a daka shi, in kuma garin shi ka samu falillahi alhamdu. Amma inda so samu ne ka nemo da kanka, ka daka da kanka komai ka yi. Dan hankalinka ya kwanta ka san menene kake sha, menene kake yin amfani da shi da kanka da kanka ko kuma da kanku gabaki ɗaya mata da maza da yarda Allah. To idan kuka nemo girfa aka mayar da shi gari kamar haka, yauwa, sai a ajiye shi shi ma gefe, sai kuma a kawo duka waɗannan kayayyaki. Kun ga duka ga su nan, ga turare nan, ga kuma salat nan gurin, sannan kuma ga soɓon mu nan gurin, sannan kuma ga babunat ɗinmu, sannan kuma ga girfanmu ita ma gabaki ɗaya. To in aka harhaɗa su gabaki ɗaya, kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma latsa alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa a cikin wannan shirye-shirye namu da yarda Allah. To ga su nan in ka haɗa su duka gabaki ɗaya ka tabbatar da waɗannan abubuwan da muke nema sun riga sun samu, domin su ne suke yin ƙada'i a cikin duka wasu matsaloli na istimna'i, suke lalata duka wasu matsaloli na istimna'i da suka riƙewa mutum jiki.
Yauwa, na saurin kawowa da ƙanƙancewar gaba da dai sauransu. To yadda ake haɗa wannan magani shine a cikin waɗannan abubuwan dukansu kowanne za ka ɗauki babban cokali, cokali ɗaya ɗaya. Idan ka ɗauki babban cokali sai ka zuba ruwa kamar kofi 3 sai ka tafasa su. Idan ka tafasa su sai ka sha da safe, sai ka sha da rana, sai ka sha da daddare. Bi iznillahi ta'ala duk wasu matsaloli za su kauce maka matsayin miƙdarin sati 2 daidai kwana 14 da yardar Allah duk wasu matsaloli na istimna'i za su kauce maka. Za ka iya dafawa kamar miƙdarin galan guda kamar na sati ko kuma na kwana 5. Idan kuna da fridge sai ku iya ajiye shi ku riƙa amfani da shi da yardar Allah. Allah ya sa a dace kuma Allah ya ba da lafiya. To sai magani na gaba, shi kuma wannan maganin da kuke ganin shi maganin sanyi ne amma na gari. Yadda ake daka maganin sanyi da matsalolin sanyi, ƙaiƙayin matse matsin wancan da kuma fitar ruwa da warin gaba da ƙanƙancewar gaba da sanyi yake sawa ba istimna'i ba. To wannan magani ne na sanyi. Ku tsaya ku kalle shi sosai ku saurara, abu ne mai sauƙin yi. Kana gida watakila ma duk kana da ganyayyakin a gida. Na farko dai kamar yadda kuke gani zogale ne za ka samo. Idan ka samo zogale sai ka bar shi ya bushe bushewar ɗaki ka daka shi kamar haka. Idan ka daka shi sai kuma ka nemo citta. Wannan dai citta tamu ordinary citta. Idan ka nemo citta sai ka daka ta ita ma tayi gari, sai ka nemo rehan. Wannan rehan ne. Shi ma sai ka daka rehan yayi gari ya koma kamar haka kamar yadda kuke gani. Daga nan gurin sai ku ajiye sai ku nemo karamfani ko kanumfari. Na san dai kun fahimta kun gane abin da nake nufi. Bayan kun nemo karamfani shi kenan, shi ma karamfani sai ku daka shi yayi laushi. To idan yayi laushi sai mu koma kuma mu tafi faɗi fagen haɗi. Na farko sai ka ɗebo zogale cokali guda. Na biyu sai ka ɗebo citta teaspoon. Na uku kuma sai ka ɗauko rehan cokali guda. Na huɗu shine za ka ɗauko karamfani cokali guda sai ka motse su gabaki ɗaya ka haɗe su. Yaya ake amfani da su ne? Yaya ake amfani da su? Mubasharatan in ka yi wannan za ka iya ɗauko shayinka ba madara da safe kafin ka ci komi sai ka zuba teaspoon, za ka zuba teaspoon kaɗai ake buƙata. Amma shayi ake buƙata tafasasshe mai zafi sai ka motsa shi. Idan ka motsa shi bayan 'yan mintuna bayan ya yi huce sai ka riƙa shan shi a kullum ta Allah sau ɗaya. Da yardar Allah a cikin kwana 3 za ka ga canji da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. To wannan kuma na gaba da kuke gani magani ne na ƙara girman mazakunta. Magani ne na ƙara girman gaban namiji, ma'ana zakarin namiji. Don wasu suna bugowa suna cewa kamar mata sai su bugo su riƙa zancen su riƙa suna tunanin kamar na shafa a nono ne ya ƙara girma. A'a, magani ne na ƙarfin ko kuma na girman mazakunta wanda gaban shi ɗan ƙarami ne ko kuma ya ƙanƙance ya rasa ya zai yi. To ga magani da yardar Allah. Kamar yadda kuke gani 'ya'yan gwanda ne aka kawo aka daka su. Bayan an daka su sun yi laushi sun bushe sun yi laushi sai aka kawo man los. Mai ne na los. Ga shi nan shine muka nuna. Daga nan kuma sai mu ajiye sai mu kawo man zaitun, ma'ana zaitun zaitun. To bayan mun kawo zaitun zaitun shi kenan sai kuma mu kawo man kaɗanya. Man kaɗanya. Wannan man kaɗanya ne kamar yadda ake gani ko kuma ake a saurare. To ga su nan mukawwinat guda huɗu kenan muka samu, ga kuma man zaitun mun samu 'ya'yan gwanda, ga kuma zaitun, ga man kaɗanya. Sai mu zo filin haɗi. Yadda ake haɗa wannan magani shine kamar haka: za mu ɗebo 'ya'yan gwanda, garin 'ya'yan gwanda teaspoon. Idan muka ɗebo shi teaspoon sai mu kawo a man zaitun sai mu zuba shi ma kamar miƙdarin teaspoon kamar yadda kuke gani. Kar dai amince da yi mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a yi share a watsa sosai 'yan uwa bayan Allah su ƙaru. Kai ma kana da kamashin lada da yardar Allah. To in muka zuba man zaitun shi kenan sai mu ɗauko man laus ɗin wannan namu, yauwa, shi ma sai mu ɗan tsiyaya shi kamar teaspoon shi ma kamar yadda kuke gani. Magani ne mai sauƙin yi kuma cikin nufi na Allah mujarrab an yi da yawa an gwaggwada kuma an samu buƙata da yardar Allah. Nan ma har wa yau nan take sai mu ɗebi wannan man na kaɗanya kamar girman teaspoon. Shi ma kamar girman teaspoon haka yayi duk da dai ba a narke yake ba. To yadda za muke ake yi da shi sai ka haɗa shi duka gabaki ɗaya sai ka garwaye su ka motse su ka tabbatar da cewa sun motsu. To yadda ake amfani da shi sai in ba ya karɓa shafawa a gaba kamar haka. Haka za ka riƙa shafawa a gaban naka. Kullum ta Allah sau ɗaya za ka yi. Bayan ka yi kamar da minti 20 ko 30, rabin awa kenan, sai ka sa ruwan ɗumi mai ɗan ɗumi wanda ba zai cutar da jikinka ba sai ka riƙa wankewa. A kullum ta Allah sau ɗaya ake yi. A kullum ta Allah sau ɗaya. Allah Subhanahu wa ta'ala Ya sa mu dace alfarma Annabi da Alƙur'ani. Sai kuma maganinmu na gaba shine maganin ɗaukewar sha'awa. Akwai wanda zaka ga kwata-kwata baya da sha'awa ko kuma sha'awar ta riga da ta ɗauke, ya rasa menene. To ga magani da yarda Allah. Na farko za ku samu waccan abin da muka wuce, ita ce citta mai 'ya'ya. Idan ka samu citta mai 'ya'ya sai ka daka ta ta yi gari kamar haka. Idan ka samu citta mai 'ya'ya ka daka ta ta yi gari kamar haka da kuke gani, daga nan gurin sai ka ajiye ta, sai ka samu habbatus sauda, 'ya'yanta za ka samu su ma ka daka su. Ya zamanto sun yi gari, su ma sun yi gari tubus. Kar ka siyo garinta a waje saboda wannan kamar dussa ce ka siyo. Amma wannan shine gari na ainihi wanda kai za ka yi amfani da shi ka daka a gida. Yauwa. Ko mace ko namiji duka wannan suna yin, ana yin wannan. Daga nan gurin kuma sai ka nemi namijin goron ka kamar guda 5, shi ma busasshe amma ba ɗanye ba. Saboda ɗanye ba zai ba mu gari ba, shi yasa muke neman busasshe a wannan ɓangaren ko kuma in ce a wannan haɗin. Sai mu ajiye shi gefe guda. Sai mu nemo wannan abin da kuke gani, shine muke cewa ice ɗan Kamaru. Ice ɗan Kamaru. Idan muka nemi ice ɗan Kamaru shi ma sai ya zamanto mun kakkarya shi a haka. In muna da blender mu sa cikin blender mu ta niƙa mana, in kuma ba mu sai mu daka a turmi. Kowa zai iya yin wannan maganin a gida. Kowa zai iya yin shi, ba dole sai mai kaza kaza. Ko ma duk ko da dutse ne za ka iya dandaka ka yi a gida. Sai za ku ga yayi laushi laushi kamar haka. Daga nan sai mu ajiye, sai mu ɗebo ɗan Kamarun mu kamar teaspoon 3, ma'ana kaga cokali ɗaya kenan da rabi ko. Yauwa, to gashi nan kamar yadda kuke gani mun zuba shi gashi. Sai mu ɗebo habbatus saudan mu teaspoon sai mu zuba, sannan kuma sai mu ɗebo wannan citta tamu mai 'ya'ya, ita ma garinta sai mu zuba, sai mu ɗebo namijin goro shi ma teaspoon sai mu zuba shi, sai mu garwaye shi gabaki ɗaya, mu tabbatar da ya garwayu. Mu tabbatar da ya motsu. Yaya ake sha? Yadda ake shan shi ne, ana shan teaspoon ne kullum Allah, ana ɗiba teaspoon ne a zuba a shayi ba madara ko kuma tafasasshen ruwa kamar yadda kuke gani haka, sai a zuba a cikin shayi ba madara. Kullum ta Allah so ɗaya ake sha, shi ma kuma da daddare ake sha kafin a kwanta da minti 30 insha Allahu, kuma za a dace sha'awa za ta dawo kamar yadda take da. Sai kuma na gaba a cikin jerin magungunan mu guda 16, wannan dai maganin ƙarin ruwan maniyyi ne. Akwai wanda suke da sperm counts. Kun gane? Sperm ɗin su yayi kaɗan. Idan yayi kaɗan sai ka ga abun ko kuma ka gan shi a tsinke. Za ka gan ka da ƙarfi da komi amma sperm ɗin kaɗan ɗan kaɗan ne da ya fito za ka ga bai da yawa ko kuma ka gan shi kamar yawu. To kamar yadda muke ya gabata, to za ka nemi aya kamar yadda ka gani. Idan ka samu wannan aya sai ya kasance ka wanke ta ko kuma an wanke ta tas, sai kuma a niƙa ta ko kuma a daka ta a tankaɗe ta ta yi gari kamar haka yadda kake gani. Bayan nan sai ka ajiye ita gefe guda. Bayan ka ajiye ta gefe guda kuma sai ka nemi hulba. Hulba dai wannan tamu mai kyau, ita ma ka nemi hulbar da kanka a daka maka ko kuma kai ka daka ko kuma ke ki daka, duka gabaki ɗaya na maza da na mata ne. Daga nan gurin kuma ita ma in aka daka ta sai a ajiye gefe guda, sai a nemi citta, ma'ana citta mai yatsu, citta busasshiya mai kyau ba mai hunhuna ba za ku nema. Citta mai kyau kamar yadda kuka gani, ita ma sai a daka ta ta yi laushi, ta yi laushi luƙui-luƙui. Daga nan sai ku ajiye gefe, sai ku nemi tafarnuwa. To amma a nan gurin mun nuna ne za ka iya nemo garin tafarnuwa domin ko in ka sa tafarnuwa a nan gurin za ta iya jiƙe su duka gabaki ɗaya. To sai ka nemo garin tafarnuwa. To sai mu je fagen yadda za mu haɗa su. Na farko za ka ɗebo cokali guda 2 na aya zuwa 3. Idan ka zuba sai ka ɗauko teaspoon guda na wannan citta sai ka zuba saboda tana da yaji. Idan ka ƙare ka zuba sai ka ɗauko teaspoon na hulba. Teaspoon na hulba shi ma sai ka zuba. Daga nan kuma sai ka ɗan ɗebo ɗan kaɗan daga cikin garin wannan tafarnuwa sai ka garwaye su gabaki ɗaya ka haɗa jikinsu. Yaya ake sha? Za ka samu babban cokali sai ka riƙa ɗiba da daddare kafin ka kwanta da minti 30 ko awa guda. Sai ka zuba a cikin kofi, sai ka samu madara ta ruwa kamar haka yadda kake gani. Sai ka riƙa zubawa a kullum ta Allah, ana sha sau ɗaya ne amma kuma da daddare. Da yarda Allah, da yarda Allah za ka ji canji, ruwan maniyyinka zai ƙaru, zai yi kyau, zai yi ƙwayaye, zai yi 'ya'ya kuma za ka iya wa iyalinka ciki da yarda Allah in haka nan ake buƙata. To maganinmu na gaba kuma na girman nono ne, ma'ana mama. Yadda nono yake cuccukuwa ko ya zube ko kin shayar ko kin haihu nononki ya zube, to gashi yadda za ki gyara nononki ya cuccuko ya yi kyau. Gyaran nono na farko dai kamar yadda ya gabata za ki nemi gero, ma'ana hatsi a wani gurin suke cewa, sai ki mayar da shi gari kamar haka. Ki nemi ludayi ɗaya ya isa, ludayi ɗaya. Daga nan gurin kuma sai ki nemo zuma, zuma mai kyau, wannan tana da ɗan duhu ma kaɗan.
Amma za ki nemo zuma mai kyau ne wadda ta fi haka ma kyau, a'a, ki nemo mana ita. Daga nan sai ki nemo albasa ƙwaya guda. Albasa ƙwaya guda za ku nema. Idan kuka nemi albasa ƙwaya guda sai a yanyanka ta. Idan aka rarraba ta aka yanyanka ta sai ta zamanto kamar haka yadda kuke gani. To daga nan ne za mu ki nemo Peak Milk, ma'ana Peak Milk da kin ganta madara ta gwangwani ba a huda ta ba. To madarar gwangwani irin wannan ta Peak Milk ita ce za ki nema sai ki tsiyaye ta a wani guri ko kuma a'a ba ki kai ga kin tsiyaye ta ba, to kin ganta nan Peak Milk. To sai mu je filin haɗi mu ga ya za mu haɗa waɗannan abubuwan su gyara mana ko kuma su ba mu magani na cikowar nonuwa. To sai mu ɗauki wannan albasa mu zuba ta a ƙaramin ani, ma'ana 'yar tukunya 'yar ƙarama, sai mu zuba mata ruwa misali kamar kofi ɗaya ko kuma wanda zai shanye ta gabaki ɗaya, sai mu sa mata wuta ya zamanto ta dahu sosai duka, ta dahu duka, ba wani sauran abu a jikinta ya fita ya koma wannan ruwa. Kun gani kamar yadda kuke gani, kun ga ruwan ya canza duka gabaki ɗaya ya koma kalar albasa. Kar dai amince da yi mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Daga nan ne to sai mu tace wannan ruwa na albasa. Kun ga in kuka lura za ku ga ya canza, ruwan ya tashi daga ruwan shi wanda yake na ainihi na asali ya canza ya yi fari-fari kamar an sanya masa sabulu. To sai mu kawo wannan ludayi ɗaya na gari sai mu zuba a ciki. Kun ga ba cewa muka yi a kaɗa ba, ba cewa muka yi a dama ba. A'a, a yadda yake haka nan a cikin ruwan shi da sanyin shi kun ga haka. Haka za mu kawo sai mu zuba. Daga nan ne in mun motsa mun san ya motsu ya tabbata mun tabbatar da ya motsu sai mu ɗauko wannan madara tamu. Idan muka ɗauko madarar mu sai mu zuba a ciki. Idan muka ɗauko madara daga nan kuma sai mu kawo zuma daidai yadda muke son zaƙinta sai mu zuba. A kullum ta Allah za ki sha wannan so ɗaya. Ko da kin yi shi da yawa to ba a so ya kwana, a rannan za ki iya shanye shi. Ba a so ya kwana, a rannan za ki iya shanye. Kar ki ce bari ki sa a cikin fridge sai gobe ki sha. Da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin sati ɗaya. Kin ga a cikin sati ɗaya nonuwanki za su ciko, za su yi kyau sosan gaske. Sai magani na gaba gashin da kuke gani magani ne irin na warin baki. Wasu za ka ji bakinsu yana ɗoyi yana wari. To in sha Allahu ga yadda za ku yi a gyara lamarin nan. Na farko dai za ka nemo wannan abun shine thyme ne. Kowanne ya san thyme wanda ake miya da shi. Daga nan kuma sai ka ajiye gefe sai ka amso sai ka nemo wannan anise star ɗin, ma'ana yansin. Yansin daga nan gurin kuma sai ka nemo har wa yau yansin ɗin ƙananan shi. Sannan kuma sai ka nemi ciyawar shayi green tea, amma green tea. Daga nan gurin sai ka zo ka haɗa, sai ka kawo tukunyar shayi sai ka zuba teaspoon guda uku na wannan ciyawar shayin ko guda biyu, sai ka kawo thyme teaspoon ka zuba, sai ka kawo yansin star teaspoon ka zuba, sai ka kawo yansin ɗin wanda ba star ba sai ka zuba, sannan sai ka kawo ruwa wanda yake wadatacce sai ka zuba, sai ka ɗora a bisa wuta. Yaya ake shan shi? Dandanan kun ga har ya riga ya tafasa. Sai ka riƙa tacewa a cikin kofi a kullum ta Allah ka riƙa sha sau biyu ne sau uku. Za ka iya sa siga ko kuma zuma da yarda Allah. To magani kuma na gaba na matan da ba su da ni'ima ne, wanda lokacin da mazajensu suke saduwa da su suke jin zafi ko kuma suke cewa su ba su san daɗin namiji ba. To sai ki nemo 'ya'yan kalgo. Kina ji na? Idan kika nemo 'ya'yan kalgo ko kuma kuka nemo 'ya'yan kalgo sai a daka su su yi gari kamar haka. 'Ya'yan kalgo a daka su yi gari kamar haka sai a ajiye su gefe guda. Daga nan gurin kuma sai a nemo wannan da kuke ganin ana ce mata gyaɗar mata. Idan aka nemo gyaɗar mata ita ma a daka ta ta yi gari kamar yadda kuke gani, sai a nemo kuma har wa yau asuwakin mata. Yau duk kayan mata ne ake haɗawa. Shi ma sai a daka shi yayi gari kamar yadda kuke gani kamar haka. Daga nan sai a nemo aya. Idan aka nemo aya ita ma sai a daka ta ayar ta yi gari ta kasance kamar haka. Idan ta yi gari ta kasance kamar haka to sai mu zo mu haɗa su. Na farko za ka nemo 'ya'yan kalgon wannan ka zuba teaspoon, sai ka zuba aya ita ma teaspoon, sai ka ɗauko asuwakin mata teaspoon, sai ka ɗauko gyaɗar mata, garin gyaɗar mata shi ma teaspoon, sai ka haɗa ciki sai ka juya shi ko kuma sai ku juya shi. Yaya ake cin su? Sai a samu kofi sai a riƙa ɗiban cokali guda shi ma kafin a kwanta barci da minti 30. Wannan na mata ne, su ma za su iya zuba madara gashi nan, madara ta ruwa ko kuma ta gari a sa mata ruwa ko kuma a kaɗa ta sannan a zuba. Da yardar Allah ni'imarki za ta dawo cikin kwana 3 da yardar Allah. Daga nan magani na gaba kuma shi wannan maganin na wanda idan yayi susa ne jikin shi yayi burdi ko kuma yayi alaman kamar mutuwar jini. To yadda ake yin shi kuma ake yin amfani da shi, na farko bedi ce za ka samu ko ganyen bishiyan nan, kowa ya riga da ya santa. Idan ka same ta sai ka jajjaga ta a daka ta ya zamanto an daka ta ta yi kamar haka yadda kuke gani. A wannan ba ruwa ne aka sa mata ba, ruwan jikinta ne. Daga nan sai a dafa ta. Idan aka dafa ta sai ta zamanto kamar haka yadda kuke gani.
Ana sa ta a cikin wuta ne sai a dafa ta. Idan aka dafa ta ta dahu, sai a tace ruwan ya zamanto kamar haka. To yadda ake yi, ka samu kamar cokula cokali uku ko huɗu. Idan ka zuba zuwa biyar, sai ka samu khalli tuffa. Khalli tuffa, ba khal ba, khalli tuffa ake samu. Idan aka samu khalli tuffa kamar cokali ɗaya shi ma ko cokali 2, sai ka garwaye su a ciki ka motsa su. Yadda ake amfani da su, duk inda ka sosa yayi birdi, sai ka riƙa ɗauka auduga kana shafa a gurin, kun gani kamar haka. Ko ma wani irin birdi ne, kamar ka sosa haka yayi birdi, to sai ka samu auduga sai ka shafa kamar haka. Da yardar Allah wannan birdin zai barka har abada. Kwata-kwata zai barka. In ka ga dama za ka iya ɗuɗɗura shi a cikin roba sai ya zama ma kamar haka. Sai ka ajiye shi ka riƙa yin amfani da shi ko kuma ku riƙa yin amfani da shi, duka manya da yara ne, maza da mata, kowa za a iya mai amfani da shi da yardar Allah. Maganinmu kuma na gaba shine na samun ni'ima ne zalla, wanda mace za ta iya ruruta mijinta ya riƙa shashsheka a bisa gado da yardar Allah. Na farko dai kamar da kuke gani za a samu riɗi. Riɗi dai wannan namu ordinary riɗi. Idan aka samu riɗi shikenan sai a daka shi yayi laushi, ya fi ma haka laushi inda so samu ne. Sai a ajiye, sai kuma a samu cikui ko kuma cuku irin na raƙumi, ma'ana nonon raƙumi ba na shanu ba. Idan aka same shi, shi ma za a daka shi yayi laushi ko kuma yayi laushi yayi tuɓus kamar haka, kamar fulawa. Daga nan sai a ajiye, a samu aya a gyara ta, a wanke ta, a bar ta ta bushe. Ita ma sai a daka ta ta yi gari kamar haka da kuke gani. Yaya ake haɗawa? Sai a ɗebo garin kowanne daga cikinsu cokali ɗaya ɗaya ko teaspoon teaspoon, sai a motse su sai a haɗe musu jikinsu. Yaya ake sha? Shi ma kamar sauran wancan na baya, shi kuma cokalin take away ake ɗiba guda uku, kusan cokali 2 kenan. Sai a zuba madara sai a riƙa sha kafin maigida ya kusance ki da kamar minti 30 ko kuma awa guda. Da yardar Allah za ki ga canji, da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Shi kuma wannan maganin da kuke gani na gaba a cikin magunguna 16, to wannan wani nau'i ne na magani na ulcer. Shi kuma yadda ake haɗa shi gashi. Na farko ana neman babunat, furanta ko kuma ganyenta, ga ganyenta kuma ga furanta, gabaki ɗaya sai a ajiye shi gefe guda. Na biyu kuma sai a nemo citta ta kurkum, ma'ana turmeric, ita ma za a ɗan buga ta kamar haka yadda kuke gani. Shi ma nau'i ne na maganin ulcer. Idan aka buga ta ɗan yi burus-burus ko tafi haka laushi, sai a ajiye ta gefe guda, kuma sai a nemo asuwakin mata, urkusus ake ce mai da Larabci. Idan aka nemo shi, shi ma sai ya kasance an daka shi kamar yadda kuke gani gashi a gabanku. Yaya ake amfani da shi? To ana samun butar shayi ne. Idan aka samu butar shayi sai a kawo waɗannan abubuwan kowannensu cokali guda guda ko kuma teaspoon teaspoon ko kuma makamancin irin haka, sai a kawo ruwa. In aka kawo ruwa sai a zuba, sai a ɗora bisa wuta sai a riƙa sha. Yanzu kun ga an riga an sauko shi, kun ga yadda ya tafasa. Shi ma ana shan shi ne sau ɗaya kafin a ci abinci da safe. In sha Allahu ulcer za ta yi ƙasa sosan gaske fiye da yadda ake tunani. In an samu dama za a iya sha da yamma da yardar Allah. Shi kuma wannan maganin da kuke gani gashi ya zo, shi kuma magani ne na sikila. Yadda ake magance sikila kuwa gashi, ana nemo 'ya'yan zogale. 'Ya'yan zogale ake nemowa ba zogalen ba. A nan 'ya'yan zogale muke buƙata. Idan muka neme su sai mu daka su, su yi laushi, su yi laushi, su yi luƙui. Idan suka yi gari, kun gani kamar yadda kuka gansu haka tuɓus gashi, to sai mu ajiye gefe, sai mu samo hulba. Wannan tsohuwar hulba ce muke da ita ajiyayya, muka ganta sai muka ce bari mu yi amfani da ita tunda tana nan da ranta. Shi kenan ita ma sai ta koma gari a daka ta. Idan ta zama gari kamar haka, yawwa, sai mu ajiye ta gefe guda, sai mu samo zuma. Zuma ake nemowa. Idan aka nemo zuma ita ma mai kyau mai ƙanshi, yawwa, ake nema ba baƙar zuma ba sosai. Sai mu zo mu ɗebo wannan 'ya'yan zogale teaspoon, mu ɗebo ko cokali cokali dukansu gabaki ɗaya, ko kuma mu ɗebo zuma cokali 2 ne, uku ne, daidai iya ƙadarin hajar mu ko kuma daidai iya buƙatan mu. Yaya ake amfani? Sai mu cakuɗe su gabaki ɗaya. Kullum ta Allah sai mu riƙa ɗibar cokali ɗaya kafin cin abinci da safe, kafin minti 30 da kari. Cokali ɗaya kaɗai ake sha kullum ta Allah. Bi iznillahi ta'ala sikila za ta zo da sauƙi, mutum zai samu sauƙi. Na gaba kuma gashi nan, shi wannan magani ne maganin asma. Yaya ake yin shi? Shi ana samun tafarnuwa ne. Idan aka samu tafarnuwa sai a ɓaɓɓare ta. Idan aka ɓaɓɓare ta kamar yadda kuke gani, yauwa, sai ya zamanto kuma an ajiye ta gefe, an samu khalli tuffa. Idan aka samu khalli tuffa sai a ajiye shi gefe guda, sai mu samu zuma. Wannan zuma ce da kuke ganin ta mai kyau ce wannan zuma. Ni da kaina na tafi har ƙauye na je na siyo ta. To a ɗan daka wannan Tafarnuwa a ɗan sassaɓa ta ko kuma ta yi laushi ko a yi blending ɗinta inda yawa ake buƙatar za a yi. Ana nan gurin sai a ajiye ta gefe guda, sai a kawo zuma cokali ɗaya aka kawo ko kuma cokali biyu, falillahi alhamdu. Sai a kawo khalil tuffa cokali ɗaya, gashi nan an zuba, sai a riƙa motsa ta kamar yadda ake gani, sai a riƙa tabbatar ta motse. Inda yawa ne za a iya sa a blender a motsa shi sosai. Yadda ake amfani da shi, ana shan cokali ɗaya ne kullum, shi ma kullum ta Allah kafin a kwanta. Cokali ɗaya kafin a kwanta ake sha, in sha Allahu za a samu sauƙin azama. Sai na gaba, shi kuma wannan tsimi ne wanda ake yi na amare kenan. Da farko dai za a nemi wannan itacen da kuke gani ne ake cewa iccen malmo. Idan muka nemi malmo sai kuma mu nemo ɓaure. Wannan sassaƙen ɓaure ne. Idan muka nemi sassaƙen ɓaure sai mu ajiye gefe guda, sai mu nemo saiwar kankana. Wannan saiwa ce ta kankana. Yau daga nan sai mu ajiye, sai mu kawo kuma saiwar zogale. Wannan saiwar zogale ce. Sannan sai mu kawo saiwar baƙar kanya. Saiwar baƙar kanya, daga nan sai mu kawo idon zakara. Bayan mun sa idon zakara sai mu ajiye shi gefe guda, sai mu kawo minan nas. Wannan shine ake cewa minan nas ga wanda bai san shi ba. Daga nan sai mu nemi ruma fada. Idan muka nemi ruma fadar mu, shi ma sai mu ajiye shi gefe guda, sai kuma mu zo da bazar ƙwailar mu isasshiya, ba dole sai kaɗan irin haka ba. Sai mu zo da kanumfarin mu mai kyau kuma shi ma isasshe wanda zai sa abin yayi ƙamshi. Sai mu kawo citta busasshiya ake sa ba ɗanya ba. Sai mu kawo zuma. Kai, wannan zuma baƙa ce wallahi sosai. Dan dai a nuna muku dai kawai aka kawo ta. Sai mu kawo kuma wannan abin da ake ce mai hel. Kowa ya san shi a wurin masu kayan yaji da yawa akai. Sai mu ɗan ɗebo icen malmon mu sai mu zuba haka, sai mu kawo na baƙar kanya, sai mu sa zogale gashi nan mun sa. Sannan kuma sai mu sa wannan ɓaurai, sai mu sa a kankana, sai kuma gefe guda a cikin wannan sai mu kawo citta, sai mu kawo idon zakara, sai mu kawo ruma fada, yauwa, sai mu kawo kanumfari, sannan kuma sai mu kawo hel, shine za mu rufe da shi. Daga ƙarshe sai mu wanke wannan itace gabaki ɗaya. In muka wanke su sai mu je mu zuba su a cikin tukunya kamar yadda ake gani. Idan muka zuba su a cikin tukunya, to sai mu bari su dahu sosan gaske, sannan mu tace. Bayan mun tace sai mu kuma sa zuma, mu kuma sa bazar ƙwaila. Sannan ana shan ludayi ɗaya ne da safe, ludayi ɗaya da yamma kafin a kwanta. To kar dai a mance da yi mana subscribe da danna alamar ƙararrawa da kuma share da comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode, Allah ya saka, Allah ya ƙara wa kowa lafiya, alfarma Annabi da Alƙur'ani. Sai mun haɗu a wasu bidiyoyin 16 da yarda Allah.